إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، 'Yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A masu kallonmu da sauraronmu waɗanda suke taro a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Miyatti, kuna kallonmu da sauraronmu ne kai tsaye daga wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da aka yi wa take da masallacin Miyatti, da kuma waɗanda za su kalle mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Yau muna 21 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1439, wanda ya zo daidai da 10 ga watan Nuwamba a Gregorian calendar 2000 da ainihin wato 17. Muka taru a wannan masallaci mai albarka ba don komai ba sai don gabatar da wata gagaruma kuma kasurgumar lakca wanda za a gabatar da ita akan matsala ta luwaɗi, wanda manya-manyan malamanmu guda biyu za su gabatar mana da ita. Na farko shine Fadilatu Sheikh Abu Ja'far Musa Ibnu Adam Alhulawi rahimahullahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. A Malam Musa ba shi da buƙatar ta'arifi da definition da kuma gabatarwa, musamman ga Ahlus Sunna da suke wannan gari na Gombe, domin muna faɗa muna ƙara nanatawa cewa kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Haka muke da, wallahi ba mu san sunnan nan ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu ta hannun su Malam Musa Adam mai hula, Allah ya saka musu da alkhairi, suka ainihin wato ɗora mu akanta. Don haka ba za mu gushe ba muna masu addu'a da fatan alheri gare su. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa su gama lafiya. Allah ya sa albarka a rayuwarsu. Allah ya wa iliminsu albarka. Ya amin ɗin take kaɗan kaɗan ne kan. Yawwa, Allah ya sa su Ja'far su gajo shi. Ubangiji maɗaukakin sarki ya barbaɗa garin albarka a rayuwar shi da shi da iyalansa da iyayensa, gami da iliminsa gabaki ɗaya. Don haka malam zai gabatar mana da wannan lakta a yau. Tare da shi akwai Dr. Abdulhamid Jidda, wanda dokta ne a nan ainihin wato FTH, Federal Teaching Hospital nan Gombe, wanda da yana Medical Center, yanzu ya koma Federal Teaching Hospital. Dr. Abdulhamid, alhamdulillahi, tun ɗazu ina jin ana sanar da Dr. Abdulhamid Jidda, na kasa gane waye. Yana shigowa sai na ga ashe shi ma ɗaya ne daga cikin jigajigan masu ƙoƙari a wannan asibiti. In kana so ka san Dr. Abdulhamid Jidda, don Allah ka ɗan shiga Medical Center ku ɗan yi magana da wasu doktoci da wasu bayin Allah ka ji wane ne shi. Bulldozer ake kiran shi. E gireda sarkin aiki mai ruso da rugurguzau kenan. Zai iya kwana a asibiti wallahi yana aikin da ba nashi ba. Zai iya idan ya kammala dutin shi ya ga ga wata matsala ta wani marar lafiya, ya tsaya tsayin daka sai ya ga an magance wannan matsalan kafin ya bar asibiti. In ta kama ya sake kwana ya wuni, Dr. Abdulhamid zai iya maka haka. Mutum ne wanda na hasibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Muna da labarbarun alkhairi da yawa a kansa wanda shi ya san na san shi, kuma watakila bai san na san waɗannan abubuwan ba. Akwai wani bawan Allah Dr. Hassan, zan so a ce ya zo nan, abokin shi ne, tare suke aiki a Medical Center, kuma yana daga cikin waɗanda suke da tawadu'u, domin a yi matsayinsa na dokta kuma yakan zuwa gurina yana ɗaukan karatu. Ma'ana dokta ya zo ya ɗauki karatu a gurin ɗan tsamurmuri, ɗan kucilili, ɗan abin nan. To kaga wannan akwai tawazu a ciki da ƙanƙan da kai tsakani da Allah. To muna masa addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Amma kafin mu tsallan baɗake, mu yi allan kada gawas, mu faɗa cikin lattar kai tsaye, muna so mu gayyaci Malam Abubakar Suleiman Alaramma domin ya zo ya buɗe gami da ya wangame ya kuma wangale mana wannan fili da ayoyin Alkur'ani, musamman waɗanda suka tsoratar suka razanar akan wannan matsala ta luwaɗi. Sa'annan sai mu gabatar da babban malaminmu, sa'annan sai dokta kuma ya biyo baya insha Allahu ta'ala. Idan Malam Abubakar Suleiman Alfullati yana kusa kuma yana jina, sai ya gaggauta isowa da izinin Allah. Na ganin ta ƙarƙashin abin nan ma zai iya shigowa saboda yawwa ga kira'a, sai dai kuma jikin gashi ga yadda yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. الحمد لله.
Jazakumullahu khairan. Malam Abubakar Sulaiman Alfullati Al-Lu'lu'i Al-Tsaburiri, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, bare mu lalata shi gaba ɗaya. Za mu gabatar da fadilatu Sheikh Abuna fil ilmi wal mu'amalati wal akhlaq Musa ibn Adam Al-Hulawi Al-Gombawi Ash-Shama'ili Al-Muhammadi, hafizahullahu fi sirri wal alan. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Zai gabatar da lakca na minti 35, sannan bayan ya kammala minti 30 daidai, bayan ya kammala kuma yana da minti 15 watakila na amsa tambayoyi based on abubuwan da ya karanta mana. Da haka sai a yi haƙuri. Bayan shi kuma za mu gabatar da dokta shi ma na minti 30, bayan ya kammala yana da minti 15 shi ma na amsa watakila tambayoyin da jama'a za su yi ta ɓangaren shi. Malam, faltatafaddal mashkuran masruran ma'ajuran insha Allahu ta'ala.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraren mu kai tsaye, da wanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, inda aka fi sani da masallacin Miyatti, da ke nan fadar jihar Gombe, inda jama'a sun san ana gabatar da karatuttuka da dama a wannan masallaci mai albarka, inda Fadilatul Akh Adam Muhammad Al-Albani Al-Gombawi As-Salafi yake gabatar da sallar Juma'a, ko in ce shine chief imam na wannan masallaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya alkhairi da albarka cikin wannan zama namu. Jama'ar musulmi, idan ba ku manta ba, yau muna 21 ne ga watan Safar, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1439, wanda ya daidai da 10 kenan ga watan Nuwamba 2017. Muna masu neman agajin Allah Maɗaukakin Sarki da wannan laccan Allah ya ga dama ya gudanar da ita, domin an fi shekara 2 ana bina ko sama da haka. Ni a iya abin da zan iya tunawa, na yi waɗannan lakcoci a gurare da dama. Na gabatar da su a cikin karatuttuka da waɗansu abubuwa, sannan kuma na tattake guri da wannan matsala ɗin a lokacin da nake gabatar da tafsirin Alƙur'ani a markazu Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha da ke birnin Kano, wanda na ji na kuma saurari da yawa daga cikin waɗanda suke da matsaloli game da wannan, wanda bai fi sati 2 ba ko zuwa 3, wani ya dinga kunno min waɗansu matsaloli ta hanyar text, yake gaya min halin da ya samu kanshi a ciki na irin wannan balakada ko badakala da ya kasance ya samu kanshi a ciki, kuma ya samu ruɗewar ƙwaƙwalwa da rashin nitsuwa da kwanciyar hankali saboda wannan fitina ta wannan aiki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana mai kyau ya ba mu ikon aikata kyakkyawa. Lokacin da nake gabatar da irin waɗannan lakcoci, na samu ƙorafe-ƙorafe da dama, kuma na samu challenges da dama. Waɗansu suka rubuto takaddu su ma bayar su ce wannan na malam ne, su faɗi baƙaƙen maganganu a ciki a kawo mini. Wannan ba wani abu ba ne ga wanda ya kasance zai da'awa. Amma in ka kimtsa za ka yi da'awa, dole ka samu kanka cikin irin wannan. Akwai wani wanda ya gama ya rubuta doguwar takarda ya ba wa malam abin nan, wannan wa yake da suna, ba Malam Alassan ba, ɗan uwansu wannan malam ƙarfan nan, Malam Hamman, abin nan wanda Mamman, akan abani. Na yi lallaɓin duniyan nan, ni so nake mu haɗu da shi, Allah dai bai yadda muka haɗu ba. Jama'a, mas'ala dangane da abin da ya shafi al'amarin luwaɗi, duk da cewa kalmar ta luwaɗi kanta malamai suna ganin cewa bai kamata a dinga kiranta da luwaɗi ɗin ba, duk da muna kaucewa cewa a ce 'yan Luɗu. Mun gane wannan da kyau ko? Domin lafazin Lutu ɗin lafazi ne na annabin da ya tashi a cikinsu ya nemi su gargaɗi, yadda Alƙur'ani ya kira sunan shi kenan, Annabi Lutu, ma'ana fa'amana lahu Lutun wa qala inni muhajirun ila rabbi. Allah Maɗaukakin Sarki, saboda mugunyar wannan aikin, Da kuma fitina da bala'i da wannan aiki ke haifarwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya tattauna wannan matsala a cikin Alƙur'ani a gurare da dama. Allah ya yi magana game da wannan aiki na mutanen Annabi Lutu a cikin Suratul A'raf. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wannan ƙissa ta Annabi Lutu a cikin Suratu Hud. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo labarin Annabi Lutu da mutanensa a cikin Suratul Hijr. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tattauna wannan matsala a cikin Suratul Anbiya. Sannan Allah ya kawo ƙissansu cikin Suratul Shu'ara. Allah ya kawo cikin Suratul Naml da Suratul Ankabut da Safat da Alkamar da Tahrim. Waɗannan su ne a takaicen takaitawa inda Allah Maɗaukakin Sarki ya dinga bayani, yana kawo ƙissan waɗannan mutane saboda mugunyar ayyuka da suka yi. Shi yasa duk lokacin da aka ce in gabatar da lacca ɗin, sai nake ganin laccar tana buƙatan samun faffaɗan lokaci, domin matsala ce wacce ba za ka taɓa ɓangare ɗaya ka ce ka yi shiru haka ba. Ina fatan jama'a sun gane, domin matsala ce wanda idan ka zo za ka yi magana a kanta, ana buƙata ka samu isasshen lokaci wadatacce. To albishirinku, gaskiya su Mala Alasan da suka je suka same ni, kai an sha saka lokacin a yi min waya in ce su ɗan jira ni dai. Wannan da suka je suka same ni, na ce su je su saka yaushe, na ce koyaushe ma ku saka. Suka ce a an faɗi lokaci, na ce ku saka kawai, in dai aka saka zan je ni, dole a yi ko an riga an yaɗa an sani, to kaga dole a yi kenan. To ya zama dai an fara, ko ba komai a fara. In an fara sai a ci gaba da samar da lokuta kuma. Yanzu dole shimfiɗi ne. Idan an yi shimfiɗi, nan gaba kuma sai a ce to lecture nan za a ci gaba da kashi na biyu lokaci kaza. Domin akwai malaminmu Malam Baba, yana nan cikin wanda na ce a neme shi cikin wannan tattaunawar, domin mun zauna da shi da jimawa kuma mun tattauna matsaloli, yana da masaniya akan irin waɗannan harkoki da dama. Sai zanto ya sanya wa waɗansu guri lokuta abunan lecture wacce ina ga sai an ɗebi kusan sati 3 ko wani abu ana yi. Na ce karin be a zo dai a fara. In Allah so cikin jeren giyar leccuka da za a ci gaba da gabatarwa, in Allah so zai zanto tare da mu, kuma za a ji abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi dangane da wannan. In jama'a suna bibiyan karatuttuka na kuma suna sauraron irin darussa da nake gabatarwa, sun ji ina faɗan illoli da matsaloli da damuwowi da al'ummar musulmi suka faɗa a ciki dangane da kalan wannan aiki. Hamma yanzu jama'a sun ɗauke shi wani aiki ne wanda ana ganin kama in ma mutanen gari ba su da wani group da suke kama ba su ci gaba ba. Matsalar ta kai ga ana maganin cewa wanda ma baya yi, har ma kwaskware manci abubuwan ake yi, ana ganin cewa ya kamata ma al'umma su zama suna yi. Mafi muni da haɗari da fitina da tajirifi da mayata da kutufifi da kutubalbal da ta faɗo cikin wannan al'ummar shine an gano ana yin tsafi ne da wannan tsafin ma kuma akan ɗebi yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba, hamma an fi dacewa da waɗansu tsafuffukan da ake neman abin duniya dangane da shi. An fi samun cewa a samu yaran da suka haddace Alƙur'ani ba su balaga ba a yi al'amarin da su. Mafi muni da haɗarin abin shine a ɗebi waɗannan yaran kuma a tafi da su Saudiya. Wannan matsala da kuke jin ta kamar yanzu ko, to na ji wannan matsala sama da shekara 15 kan cewa a ɗebi waɗannan waɗanda suke wannan aikin A je a yi Lutu da su a kewayen Makka, a cikin garin Makka, a haram, sannan kuma a ɗebi yaran a ce su je su yi ɗawafi, ko mutanen da aka yi hakan da su su yi ɗawafi. In suka zo daidai saitin wasu gurare, sai su tsuguna su yi yunƙuri, wannan abin da aka zuba musu na mani ya zube a wannan gurin, sannan a bi a share da ƙafa ga waɗanda suke biyowa baya domin yin ɗawafi. Su wane ne mutanen Annabi Lutu? Sannan waye Annabi Lutu? Annabi Lutu annabin Allah ne, jama'a. Sannan waɗansu suna danganta jinin Annabi Ibrahim ne, ma'ana ɗan uwa ne na jini ga Annabi Ibrahim. Waɗansu suka ce a'a, ɗan uwa ne na musulunci ga Annabi Ibrahim, annabin Allah. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin lokacin da Annabi Ibrahim ya zo yana da'awa, ya kira su zuwa ga Allah, to na daga cikin waɗanda suka yi imani da shi shine annabin Allah, Annabi Lutu alaihi salam. Shi yasa Alƙur'ani ya ba mu labarin fa'amana lahu Lutun wa qala inni muhajirun ila rabbi. Annabi Lutu ya yi imani da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kuma ya ce inni muhajirun ila rabbi. Ku kiyaye, ba wai Annabi Lutun ba ne ya ce inni muhajirun ila rabbi, a'a, Annabi Ibrahim ne ya ce inni muhajirun ila rabbi, domin shi ne ya yi hijira. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Ya koma ƙasar Sham, daga ƙasar Sham ya koma inda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi ya je Bakkata, wanda a yanzu ake cewa Makka. Ya je ya ajiye iyalansa, ya musu addu'o'i na gari kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labari. To shi annabin Allah Annabi Lutu ya kasance daga cikin waɗanda suka yi imani. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ƙaura daga garin bayan an masa dukkanin gani na azaba da neman halakar da shi, ya ƙaura ya koma ƙasar Sham, domin nan ne ya zauna ya yi ibadu. Sannan kuma daman Sham nan ne ƙasa na annabawa galiban. Mun gane wannan da kyau ko? To lokacin da mala'ikun da Allah ya turo su je su halakar da mutanen Annabi Lutu da suka tashi, sai suka ce, mu Allah Maɗaukakin Sarki ya tura mu ne zuwa ga waɗansu mutane mujirmai, mutanen Annabi Lutu, za mu je mu halakar da su gaba ɗaya. Da annabin Allah Annabi Ibrahim ya ji cewa lallai ba a yi istithna'i ba, ma'ana ba a togance cewa banda wane ba, sai marmaza annabin Allah Annabi Ibrahim sai ba su labarin cewa mai ya ce musu, ƙala inna fiha Luta, ya ce a cikin garin fa da kuka ce za ku je ku halakar, akwai Annabi Lutu a garin. Kalu, suka kaɗa baki suka ce, nahnu a'lamu biman fiha, mu ne mafiya sani ga wanda suke cikin wannan garin. Lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat minal ghabirina. Za mu tseratar da shi wa ahlahu da iyalansa. Iyalansa a nan suwa? Mutanen gidansa da waɗanda suka yi imani da shi. Illa imra'atahu, sai ko dai matarsa, kanat minal ghabirina, ta kasance daga cikin waɗanda aka shuɗar da su, waɗanda sai dai labarinta za a bayar cewa ta taɓa zama a duniya. To wannan garin a ina yake? Wannan garin ana kiran shi Saddum. Wannan shine abin da malaman tarihi da malaman tafsiri suka fi rinjayarwa. Sannan kuma yana kudancin ƙasar Sham ne, yana nan a wani guri da ake kiran Baharul Mayyit. Mun gane, wanda yake da tsarmi ko daura da Baharul Adyab. Wannan Baharul Mayyit ruwa ne wanda ya zanto tararre a wani guri, wanda malaman tarihi suka ce wannan ruwa bai samu a wannan gurin ba Sai bayan halakar da mutanen Annabi Lutu, domin suka ce a daidai inda mala'ika Jibrilu ya kafe mai fuka-fikinsa domin umarnin Allah da Allah yake ce masa ya ɗaga garin, faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijjin. Mun gane wannan da kyau ko? Lokacin da ya kafa wannan ya ɗago, sai suka ce gurin sai ya bar gurbi, wannan gurbi sai ya bar ruwa a gurin, shine wannan ruwan ake kiran shi Baharul Mayyit. A takaicen takaitawa, wannan guri dai muka ce yana nan kusa da abin nan garuruwan Sham, sannan kuma asalin garin ana kiran gefen garin ko kuma yankin wannan mantika Asawiya ko kuma Asawiyu ko Asawiya, mun gane ko Asiwiya. Wannan gari ya kasance gari ne wanda babu wanda ya ƙara rayuwa a cikinta. Waɗansu suna gani cikin tarihi kaman shekaru da suka gabata an samu waɗansu da aka dinga tonewa a cikin ƙasa, ana ganin alamar cewa waɗannan su ne mutanen Annabi Lutu. Amma har yanzu waɗansu malaman tarihi suna cewa babu abin da ke gyattawa a wannan garin saboda azabar da aka narka a wannan garin, domin koda tsuntsu ne ya zo shi zai gyatta ta garin zai iya narkewa saboda an taɓa halakarwa, an yi azaba a gurin. Wallahu ta'ala a'lam. Menene ayyukan waɗannan mutanen? Ayyukan waɗannan mutane ayyuka ne guda uku. Aiki na farko, lokacin da annabin ke musu da'awa, kamar yadda ya zo cikin Suratul Ankabut, sun kasance suna aikata ayyuka irin wannan, ya'maluna al-khaba'ith, khabitha, mummunan aiki shine ake kira. Yoto ko zaka shiga ban ɗaki ai kana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Dauɗa, aiki na muni, aiki na ƙazanta. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Shine Allah maɗaukakin sarki yake cewa walutan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamina. Kun ji aiki na farko. Innakum, lokacin da Annabi Lutu ke musu wa'azi, innakum ya ce lallai ku, lata'tuna al-fahishata, wallahi kuna zuwan wa wani aiki na alfahsha, ma sabaqakum biha, ku ji fa, ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamina, wanda tunda Allah ya shimfiɗa ƙasa ya saukar da ɗan adam ba a taɓa samu ba wani daga cikin halittar Allah ya taɓa yin irin wannan mugunyan aiki irin naku. Mun gane wannan da kyau ko? A innakum lata'tuna rijala wa taqta'una sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Kun ji? Ma'ana Allah maɗaukakin sarki yake cewa yanzu yana ba da labari akan wa game da ƙissar Annabi Lut, yake cewa a innakum, yanzu ku ɗin nan, lata'atunar rijala, za ku dinga zuwan wa mazaje ba mataye ba. Kun ji aiki ɗaya, ta'atunar rijal wa taqta'una sabila, kuka ƙware gurin fashi da tare hanyoyi, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma kuka dinga kawowa zuwa ga club club ɗinku, majalisai majalisanku, guraren zamanku, guraren hutawa da shaƙatawarku, shine annadi. Mun gane? Ƙur'ani can ƙasa ƙasa ya ce falyada'u nadiya sanada'u azzabaniya, ya kira 'yan kulab ɗinsa, mu kuma su Allah, in ji Allah, za mu kira zabaniyawa, mala'iku masu ƙarfi. Wata atuna fi nadikumul munkar, Kuna kawo aikin ƙi, aikin muni, kuna yin batsa da mugunyan ayyuka da duk wani abin da ya kasance mummuna, fi nadikum, a guraren zamamenku. Fama kana jawaba qaumi, amsan al'ummarsa, qaum mutanen, mutanensa, ma'ana a ciki aka haife shi, a ciki ya rayu. In ka ji Allah Maɗaukakin Sarki Alƙur'ani ya baka magana kan cewa alƙaumu mutane, to yana gwada maka wannan annabi daga cikin mutanen Allah ya fitar da shi. Amma mutum biyu ba za ka taɓa ji sun ce ya ƙaumi ba. Wa annabin Allah, annabi Adam, sai kuma Annabi Isa. Waɗannan ba za ka taɓa ji sun ce ya ƙaumi ba, sai dai Annabi Isa ya ce maka ya bani Isra'ila. Me yasa? Saboda shi ba daga cikin mutanen yake ba, domin shi uwarsa ne 'yar mutanen. Domin lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi ba da magana game da Nana Maryamu, me ya faɗa? Cewa ya yi fa'atat bihi qaumaha tahmilu, domin ita tana da uwa da uba a ciki, shi kuma bai da uba a ciki, da haka shi ba ƙauminsa ba ne, sai dai ya bani Isra'ila, ya ‘ya'yan Isra'ila. Hikma Alƙur'ani kenan. Da haka duk wani annabi da yake da uba da uwa a cikin mutanensa, za ka je yana cewa ya ƙaumi, ya ƙaumi, ya ƙaumi, yana danganta kan shi da su don kasu nuna mai cewa ya kyamace su, ya guje su. Amma Annabi Isa baraka taɓa jin ya ce mai ba, ya ce ya ƙaumi ba. Me yasa? Sai dai ya ce ya bani Isra'ila, domin waɗannan an turo shi ne zuwa gare su. Mun gane wannan da kyau ko? Ba shi daga cikinsu ba ne, domin bai da uba a cikinsu. Don haka ƙur'ani kan ba za ka samu ya ce ya ƙaumi ba. Haka Annabi Adam ba za ka taɓa ji ya ce ya ƙaumi ba. Mun gane wannan da kyau ko? Babu gurin a Alƙur'ani. In akwai gurin kuma sai a kawo, sai mu daɗu da ilimi. Mun gane wannan da kyau ko? Me yasa? Saboda su kaɗai Allah halitta ba su da uba. Mun gane? Annabi Adam bayi da uwa, bayi da uba. Annabi Isa yana da uwa, bai da uba. Don haka Allah ya tashi ba da labari, falamma duriba ibnu Maryama mathalan idza qaumuka qaumu Muhammadin ake nufi, ba qaumu Isa ba. Mun gane wannan da kyau ko? Don haka shine yake cewa fama kana jawaba qaumihi, ma'ana amsar mutanensa wanda ya fito a cikinsu, ya ma'ana ya rayu da su, suna da dangantaka na jini da shi, amsar su ba ta kasance komai ba illa an ƙalu, face kaɗai cewa suka yi i'tina bi azabillahi, zo mana da azabar Allah mana, in kunta minas sadiqina, in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Kun ji amsar da suka bayar. Waɗannan su ne mutanen wa? Annabi Lutu. Wannan kalma ta batsa ko kalma ta jara'a, nuna ma'ana kangarewa da taurin kai, ba waɗanda suke yin ta sai irin waɗannan mutanen. Na farko mun gano cewa sun aikata wani aiki wanda ba a taɓa samun waɗansu sun gabace su akan aikin ba. Ɗaya kenan. Na biyu, sun aikata aiki na yanke hanya, ma'ana qutta'u tariq, 'yan fashi, su 'yan fashi ne. Sannan kuma abu na uku, sun kasance guraren zamansu mugunyan ayyuka suke aikata. Waɗannan ayyuka da suke yi, sai zanto manya-manyan malamai sun dinga kawo waɗansu maganganu ko kuma waɗansu halaye ko waɗansu ɗabi'u ko waɗansu kamanceceniya da ya kasance mutanen dama al'adarsu kenan. Sukan yi siffa su sassaƙa abu kaman al'auran ɗan adam. Idan mutum ya zo shigewa sai su jefe shi da wannan abu. Ɗaya kenan. Na biyu, suna sakwarkwata wandonsu as down.
Wannan shine siffarsu, yaranku kuma suna yi. Wannan as down ɗin alama ce ta cewa idan ka yi wannan shigar, kana gwada wa jama'a fa kana tallan kanka da kanka. Har ya kai ga ɗinke-ɗinken da ake yanzu, za ka samu mutum ya fitar da shaf ɗin bayan shi sosai yana ɗa namiji, da kuma sanya zulundumar riga babu wando a ciki, sai a sanya jallabiya sai zanto babu wando a ciki. Annabin Allah alayhi salatu wassalam, a hadithin da al'imamu Tirmidhi ya rawaita, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna akhwafu ma akhafu ala ummati, mafi munin abin da nake tsoracewa al'ummata gaba ɗaya, amalu qaumi Lut, aikin mutanen Annabi Lutu. Babu abin da yake damuna, in ji annabin Allah, babu abin da yake ɗaga min hankali, babu abin da yake tayar min da hankali kamar me? Kamar al'ummata su zanto suna aiki irin aikin mutanen Annabi Lutu. Wannan kuma shine ya zanto ruwan dare. Lokacin da nake gabatar da lacca a kayan wannan matsala a nan garin Kano, kamar yadda na faɗa muku a baya, wasu suka rubuto min cewa ana samun makaranti na kwana wanda daga cikin waɗanda suke wannan aiki aka samu hadda waɗanda aka jibanta musu kula da yaran da karantar da su. Za ka ga yaro ne an same shi da kuma waɗanda suka zanto wannan aikin aiki ne da suka ɗauke shi mai kyau. Za su gina gidaddaji, su ɗebi yara samari su kai su, a kai musu kwai, a ci sakwara, a ci dambun nama, a kai indomi da komai, saboda yara su ci su ƙoshi su yi ɓulɓul, a je ana aikata irin wannan mugunyan aiki da su. Wallahi al'azim, yanzu kun ga dai shimfiɗi muke ko? Kun ga shimfiɗi muke ko? Wannan matsalolin duk za mu zo da sunan gaba. To amma mafi sharri da muni da mafi haɗari da tashin hankali, sai mun zo gaya muku ƙarshen al'amuran irin waɗannan mutanen ya yake kasancewa. Sahabi Abdullahi ɗan Abbas zai cewa ya yi, wallahi duk mutumin da aka samu ya yi aikin irin wannan ya mutu bai tuba ba, to in an je kabarin shi aka tona, za a samu Allah ya shafe halittan shi, ya mai da shi halitta irin na mutanen mai irin na alhanzir, ma'ana ya dawo siffan alade a cikin kabarinsa. Ban zo muku gaɓoɓi da suke magana akan bala'i da kuma munin idan an zo wanke gawun wanda yake luwaɗi ba. Waɗannan su ne mafiya munin ayyuka wanda aka samu mutanen Annabi Lutu suna yi, shine suna zuwan wa maza. Annabin Allah nan ya tara su, ya dinga yi musu wa'azi, yana kiransu akan cewa su zo su daina mugunyan aiki irin wannan. Suka dinga faɗa mishi baƙaƙen maganganu, suka dinga muzanta shi, suka dinga faɗan kalmomi na izgilanci da wulaƙanci. Na daga ciki gashi nan mun karanta muku cewa ma suke, fama kana jawaba qaumihi illa an qalu i'tina bi azabillah, ka zo mana da azaban Allah, in kunta minas sadiqin, in ka kasance daga cikin masu mai gaskiya. Waɗannan sai zanto a ciki kuma akwai matarsa. Matarsa zai zo ya wa'azi, ya ja ta zuwa ga Allah, ya kiraye ta, alhalin tana daga cikin waɗanda suke taimaka mata, take taimaka musu. In an yi baƙi gidan Annabi Lut, sai ta tattaro jama'a ta shelanta, an yi baƙi fa. Waɗannan baƙin da ƙarfi da yaji za a zo a turmushe su, sai an yi mai wannan aiki da su.
To mafi haɗari game da abin da zan tsaya kafin, akwai wani malami da na saurari leccan shi yanzu, ina tsammani leccan ta haura kamar shekara 25 ko zuwa haka, ko shekara 20 ko wani abin da ya kama da haka. Yake bayyana cewa wato haɗarin abin shine idan mutum ya fara zai wuya ya tuba. Kun ji matsalar? Zai wuya me? Ya tuba, illa man anjahu Allah, sai wanda Allah ya ga dama ya tseratar da shi. Za ka samu kila mutum ya yi shi kila a secondary school ya gama, yanzu baya yi, to matsalar ƙarshen rayuwar shi kuma shin ya al'amarin zai kasance? Lokacin da mutum aka soma zuba mishi wannan maniyi a cikin duburar shi, domin ta dubura suke saduwa da ɗa namiji. To ka kayyala takhyil, guri ne wanda ba a sa mishi abu, abu yake fitarwa, kuma abin da yake fitarwa ta gurin ƙazanta. Allah sa kun gane. Sai zama ana so sai an ɗura mishi wani abu, wanda abin da za a ɗura a ciki ta wannan gurin, Allah ya kirdada shi, ya halicci wannan abin ne kaɗai don ya halicci ɗan adam da shi. Haka? Kuna ganewa? Maniyi da shi Allah yake ne halittan ɗan adam. Sai zama abin da ake halittan ɗan adam an tura shi a jikin inda bai halatta a tura wani abu ba, hasali gurin fitarwa yake, sai aka tura mishi. To in aka tura mishi, dole zai ji sabon saƙo ya zo mishi. Haka ne? A daidai lokacin da ya ji sabon saƙo ya zo mishi, to zai tattali wannan abin. Duk da yadda waɗansu a lokacin da aka yi da su za su je su yunƙura su zubar, ba komai ba ne ake zubewa ƙasa a kwashe shi gaba ɗaya. To a daidai wannan gaɓar, wannan maniyi sai zanto ya kimsu. To sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tarbiyance shi a iyawar shi da iliminsa. Sai zanto ya halitta wani irin halitta wanda yake kama da tsutsa. Mun gane wannan da kyau ko? To wannan tsutsa ɗan ƙarami za a halicce shi. To amma zai fitar da gashi ƙwaya uku a gadon bayan shi. Wannan shi bai da wani abincin da ya sani a duniya da zai ci sai mani, domin da mani aka halicce shi. Shin ɗan adam akwai wani abin da yake rayuwa da shi in ba daga ƙasa ba? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai Allah a cikin Suratu Abasa yake ba mu labarin ɗan adam kan shi ɗuwurwurtar rayuwar shi da abin da zai rayu da shi, ya duba zuwa ga abincinsa. Allah yake cewa, "Falyanzuril insanu ila ta'amihi." Mutum ya yi dubi zuwa ga abincinsa. Anna, mu su Allah, sababnal ma'a sabba, thumma shaqaqna al-arda shaqqa, fa ambatna fiha habba, wa inaban wa qadba, wa zaitunan wa nakhla, wa hada'iqa ghulban, wa fakihatan wa abba, mata'an lakum wa li an'amikum. Allah ya ce ɗan adam ba zai dubi zuwa ga abincinsa ba, mu su Allah mu muka saukar da ruwa daga sama zubowa, sannan muka tsatsaga ƙasa tsatsagawa. Allahu akbar. Ka dubi lokacin da ka zuba hatsi a cikin ƙasa, ya yake in zai fito? Sai ka ga duk nauyin ƙasa, duk yadda ƙasa ta kai, ba zai baka misali ba sai ka shuka gujiya, domin gujiya ba a tona raminta kusa. Bayan an tona ana so ya yi zurfi, sannan a take ta da ƙarfi. Idan kana da ilimin noma, lokacin da ka tona rami, ka ɗan danna kaɗan, da an yi walƙiya an yi cida, ita kuma sai ta fito waje. Amma in an makare ta sai ta zauna, idan ruwa ya fito sai ta tsaga ƙasa ta fito. Thumma shaqaqna al-arda Shaqqa fa ambatna fiha habba, sai muka fitar da ƙwaya cikin ta, ƙwayan tsiro, wa inaban wa qadba, da inabi da ciyawa, wa zaitunan wa nakhla, da zaituna da itacen dibino, wa hada'iqa gulban, da lambuna masu yawan itace. Allah ya ce mata'an lakum wa li'an'amikum, mun yi haka don ku ji daɗi da ku da dabbobinku. Me yake gwada mana? Halittar mu a ƙasa take, daga nan aka fitar mana da halitta da abin da za mu ci. Shi yasa rai daga ina yake? Daga sama. Gangan jiki daga ina? Daga ƙasa. Min ha khalaqnakum. Lokacin da ɗan adam ya tashi zai mutu, sai gangan jiki ya koma inda aka yi ta. In yana tsaye ne sai ya faɗi ƙasa, kenan ya koma inda aka yi ta. Shi kuma rai sai ya yi ina? Sai ya yi sama, domin daga can yake. Jama'a kun gane wannan? Lokacin da Annabi Sulaiman ya tashi ya sa aljanu aiki, lokacin yana tsaye sun ɗauka yana da rai ko? Amma me ya gwada musu cewa bayi da rai? Illa dabbatul ard ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanatul jin. Lokacin da ya faɗi yana tsaye, sai ma'ana abin nan gara ta zo sai tana cin me sandar shi. Lokacin da sandar ta gama ciwuwa saboda rarakar da gara ta yi mata, kharra, sai ya faɗi. Ta bayyanatul jinnu, sai ya bayyana wa aljanu, allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, da sun san gaibi da ba su zauna cikin wannan azaba da aka sa su da ayyukan da aka sa su ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Allah shirya da mu. Ƙarƙashin wannan sai zanto waccar dabba da aka halitta a cikin duburar ɗan adam ba ta da wani abinci sai me? Sai maniyi, domin daga ita aka halicce ta. Mun gane wannan da kyau ko? To za ta yi ta rayuwa. Jama'a, kowane abu yana da numu, ma'ana rayuwa, haɓaka na rayuwa. Ɗan adam idan yana daga ciki zai zanto ɗigon mani ya zama gudan jini, ya zama gudan tsoka, ya zama mai Allah ya haɗa mishi jiyoji, a tsaga halitta, a zuba masa sinadarin ɗan adam, namiji ne ko ya mace ne. In ɗa namiji ne, a sanya mishi sinadarin yadda zai fitar da gemu da gashin baki. In mace ne, sai a baɗa mata sinadarin da zai bata mai kwanso wanda za ta yi ɗauka cikin dangira da ƙallemun mahaifanta, wanda zai fitar da jini a kowane mai wata idan lokacin balagarta ya zo. Sannan kuma Allah ya tsirar da mama a jikinta. Numu na wannan halitta ɗin zai kai zuwa ga lokacin da me ya kasance ya girma. Idan ya girma zai dinga neman abinci. Yau abincin da mutum yake ci yana jinjiri, shi yake ci bayan an yaye shi ko bayan ya girma? Ba shi ba ne. To a daidai wannan gabar zai nemi abinci. Duk wanda aka yi da shi ɗaya, za a iya ɗaukan wata 2, wata 3 ba a yi da shi ba, saboda ya taɓa yi, don an neme shi wata rana ya yi, zai je ya yi. To sai ya zanto daga wannan abin da aka tara masa, wannan tsutsa za ta dinga shawowa, za ta dinga shawowa, halittarta yana girma har ya kai lokacin da zai zanto a lokacin da take nema na abinci zai dinga ɗawarwarta, ma'ana lokaci zai dinga, in yana yi bayan wata ne, sai ka ga duk bayan wata sai ya dinga jin damuwar sai ya je an yi da shi. Ku kiyaye. Har ya kai ga sati zai dinga jin cewa sai ya yi, duburarsa za ta dinga ƙaiƙayi. Me yasa? Saboda wacce dabbar da aka halitta a cikin duburar shi za ta dinga neman abin da za ta ci. In ba ta samu ba, sai ta dinga ƙaiƙayan me duburar shi, shi kuma sai dinga jin ƙaiƙayi. Me zai hana mishi wannan? Shine je a yi luwaɗi da shi, sai ya ɗauka luwaɗin da aka yi shine an sosa masa wancan gurin. A'a, an zuba waccar dabban abinci ne wanda sai ta daina cin jikin shi, ta koma tana shan wannan maniyi. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To kowane abu kuma yana da me limit na me na halittar shi, har ya kai ga lokacin da koyaushe za ka samu mutum yana cikin luwaɗi, kullum yana cikin wannan aiki na mutanen Annabi Lutu. Yau yana yi, yau da safe, da rana, da daddare, koyaushe kawai shi ba lafiya sai an yi.
Nan muka zauna da ɗan uwa Malam Mustapha, ina ga ya kai shekara 2 zuwa 3, ko wani babban mutum a Kano wanda shi saboda tajrifi da ya fada cikin wannan haɗarin da jarabawan ya tsufa, ya kai shekaru 80 zuwa abin da ya kama da haka, bai iya yin wannan aiki, bai da nishaɗi, bai da ƙarfin yi, amma saboda bala'i sai an nemo masa matasa majiya ƙarfi masu wannan aikin sun zo suna yi a gaban shi, sannan shi ya dinga samun sauƙin zuciya. Malam Mustapha, haka ne? Ka ji ba a kwai sai da zakara ko? Waɗannan su ne haɗari. To lokacin da wannan abin ya kai girma, to zai kai lokacin da zai mutu. Zai mutu, idan ya mutu kuma sai ya fashe. Lokacin da ya fashe, wannan abin kuma ya fashe. To komai ɗan adam in an sanya shi a kabari yakan me? Yakan riɓe. In ya riɓe, menene yake sharɓan naman jikinsa? Mala Albani, sai ka zo ka karanta mana baitukan nan. Sannan waye waye ya sharɓa wannan ɗin ko? To waɗannan sai zanto tsutsa ce za ta sharɓi naman ko? To shi ma wannan zai riɓe, sai zanto shi kuma ya halicci waɗansu ƙananan tsutsotsi wanda ba a cika ganin su da ido kaɗai ainihin, ma'ana sai an sa wasu abin nan adasa, ma'ana abin nan microscope. Mun gane wannan da kyau ko? Su kuma sai su dinga shigewa jikin ɗan adam, suna ci gaba da me yawo a cikin jikin shi. Waɗansu suka ce daga nan ne ƙwayoyin HIV ya fara bayyana, daga nan aka ciro ƙwayan HIV, in ya inganta wannan magana. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To daga nan kuma fa wannan abin ya fashe ya watsu a jikin shi. To me next? Time ɗina ya yi, amma ina da minti 15 bayan malam ya zo ya yi 30 ko? To amma ku kiyaye, bayan wannan abu ya fashe, to ya daina, to ai ya zama addicted to ya dinga yi. To sai a dinga zuban mishi wannan mani. Maniyin kuma yanzu ya riga ya saba, in ya zo ga mai shan shi, yanzu kuma babu mai sha, sai ya dinga bin hanji, yana mamaye cikin hanji, yana shiga cikin hanji, sai zanto yana mannewa a jikin hanji, yana daddatse jikin hanji. Ya za a yi? Sai dinga ƙirƙiran halitta, daman abin halitta ne, sai dinga linkin tsakanin hanji da hanji, sai dinga kir'etin nama, sai dinga sarƙafe hanji, sai ka ga abin ya riga ya mamaye cikin cikin mutum, cikin hanjinsa ya riga ya je ya daskare ya manne, sai ka ga cikin mutum yana kumbura, sannan kuma duburar shi tana zubar da wani irin ruwa mai wari. Yanzu likita kila in ya zo zai wannan bayani. Mun gane wannan da kyau ko? To waɗannan haɗuran wannan aiki kenan a taƙaicen taƙaitawa a matsayin ba za mu tashi sun mi'ara. Ka gane cewa haɗarin yana da yawa. Ba mu zo maganganu akan hadisai ba da maganganun a cikin mai Alƙur'ani ya diga ba mu labari da irin salon zancen Alƙur'ani, domin Alƙur'ani gagara ba dan gagararru, sai ka gagara sai Allah ya gajiyar da kai da Alƙur'ani. Menene kuma hadisan manzon Allah suka zo suka dinga faɗa a kayi? Kun ji magana ta biyu. Sannan kuma menene aka samu game da hukuncin mai wannan aiki? Wannan mai aikin dai hukuncin shi shine kashewa, a kashe wanda ya yi da wanda aka yi da shi kisa. An samu saɓanin yaya za a yi kisan, shine sahabbai da yawa sun tafi akan a tara, ma'ana a tara itatuwa a ƙona waɗannan mutanen. Waɗansu suka ce a'a, a yi kaza. Za mu zo mu faɗi waɗannan kuma ya al'amarin zai kasance. Sai kuma mu faɗi irin a zamanin yanzu bincike, mun gane wannan da kyau ko, da kuma irin abubuwan da aka samu waɗanda suka yi aiki irin wannan mugunyan ayyuka, yaya ƙarshensu yake kasancewa, yaya masu wankan gawa suke samun kalolin gawan nan. Wallahi babu wanda yake cikin tashin hankali kamar wanda yake wankan gawa.
Alhamdulillahi, wanda ya koya mana wankan gawa bayan Malam Albani shine first wanda ya koya mana wankan gawa, alherin Allah ya kai mishi. Sai wani wanda sai da ya shekara 35 yana wankan gawa a harami, ya tara mu ya koya mana yadda ake wankan gawa da dukkanin nau'ukan dangin wankan gawa. Domin nan gaskiya galiban wankan gawa ce kawai muke yin ta, a mutum ya zo shi ya mutu sambal ɗinsa a zo a yi wankan shi. In to kashi aka kawo maka ya za ka yi? In an kawo maka shi kwatsa-kwatsa a cikin abin nan, a cikin me, a cikin buhu ko a cikin kwaliya za ka yi da shi? Wanke shi za ku yi ko ya za ku yi? Ya kuma ake sarrafa likkafa ne? Wannan kuma ya riɓe ne, duk inda kuka taɓa mai lagwaɓewa zai yi, ya riga ya binda, ma'ana ya riɓe gaba ɗaya, ya za ku yi da shi? Duk sai da aka koya mana ake wannan aiki. To za mu zo mu faɗi gawar wanda ya taɓa yin luwaɗi bai tuba ba ya faɗi ya mutu. Wallahi sai kun ji kisas ɗin abin tsoro. Sannan kuma me ya faru a zamanin magabata? Menene kaburburan waɗanda matsaloli suka samu, aka je aka tona kabarin aka samu daman an je an binne shi, matsala ta faru sai an haƙe kabarin, da aka haƙe me aka samu? Sannan kuma dole daga ƙarshe sai mun kawo muku hayatul barzakhiyya, rayuwa ta cikin kabari, yaya ake samun kai a ciki. Allah ka raba mu da makarar kabari mai zafi. Za mu dakata a nan insha Allah. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah tara mu cikin lada. Ina ganin ina mala Albanin ne zai zo ya to masha Allah, to sakan Albani zai zo ya gabatar da likita domin ci gaba da.